Da cikin falalashi da rahamashi ya dawo da mu makarantar mu ta tsakanin magariba da isha cikin karatunmu na kwana 3 a sati, Laraba, Alhamis, Juma'a. Kwana biyu Laraba, Alhamis, mun saba muka yi littafinmu na Aljami'u Sahih, littafin Imam Bukhari rahimahullah, da ya fi shahara da Sahihul Bukhari. Kwana na uku Juma'a kuma sai mu yi fiqhu, littafin na Izziya da muke ciki. To, yadda muka saba dai, da jiya da yau ranaku ne na hadisai, amma saboda ganin mumkin gobe akwai a wani uzurin da kila zai hana zaman karatun na aure, shine sai aka ba da shawarar maimakon mu rasa fiqhun gaba ɗaya, tunda mun samu rana ɗaya na hadisi, to wannan ranar ta yau ta hadisi sai mu ba da ita a fiqhu insha Allah. To sai muka ga hakan yayi, maimakon karatunmu na hadisi yau zai zama karatunmu ne cikin littafinmu na Izziya insha Allah. Allah ya taimake mu. Muna nan cikin littafin mai albarka, littafin Izziya, kuma sati in ba mu manta ba mun ajiye ne kusan ƙarshen babi ko fasali wanda yake mana magana akan mustahabbai na alwala ko? Na ganin ne muka ajiye. Yawa, kusan a ƙarshe ya mana nuni akan kuma istinja'i, shine wato tsarki. Ya gaya mana ladubansa da shiga banɗakin da fitowa da addu'o'i da ake duka. A ƙarshe ya rufe mana da cewa ba a kallon alƙibla, ba a bata baya idan za a biya buƙata ta ɗan adam, ba haya ko bawali, ba a kallon gabar, ba a kallon yamma. To amma wannan hukuncin sai ya zamana in ya zamo a jeji ne, yawwa, jeji inda babu sutura. Amma in ya zamana akwai sutura, in ya zamana a wurin akwai sutura, ya hukuncin yake? Ba damuwa ba, za ka iya yi. Haka ne kuwa? In babu sutura ba za a kalli gabar ko yamma ba, abu ne sananne shi wannan. To wai misali inda sutura za ka iya kallon gabar ko yamma? Eh, ba wani magana a kai? Gaskiya mun bar karatun ne. Akwai maganar da shi malam ya kawo. Yawwa, cewa inda sutura, inda sutura, in a jeji ne inda sutura, ya ce akwai magana guda biyu. Yawwa, ina ga ya akwai wannan inda sutura. Yawwa, ya ce akwai maganganu guda biyu cikin hana, ma'ana an hana ko kuma za ka iya yi. Ai mun yi wannan, an hana ko za ka iya yi. Yawwa, har ma ya ce al-muqtaru minhuma, sai ce almanu. Maganar da aka zaɓa a cikin maganganu guda biyu na cewa za ka iya halatta ka yi kuma kar ka yi. To sai malam ya ce maganar da aka fi ɗauka a ciki shine hani, ko da sutura kawai kar ka kalli gaba inda a jeji ne. Yawwa, na ko a jeji ne in dai da sutura, ko a jeji ne ko da sutura, in a jeji ne kawai kar ka kalli gabar, kar ka kalli yamma.
Suturansa ya sha bamban da na banɗakin gida.
Na?
Suturansa ya sha bamban da banɗakin gida.
Yawwa, amma in a gida ne, in a gida ne me ya ce? Na? Yawwa, ya halatta wurin ko da matsi ko ba matsi. Yawwa, ko da sutura ko ba sutura ko? Yawwa, kana hunaka mashaqqatun amla. Yawwa, hunaka satirun amla. Ko da sutura ko ba sutura dai a gida ne.
Wannan gidan ya zama suturar shi. Yawa, wancan hanin a jeji ne, saboda hadisin da ya kawo din, mafi yawan su a al'adarsu a wancan lokacin sun fi a jeji ne, mafi yawan biyan bukatunsu a jeji ne. Mun gane? Yawa. To, ci gaban karatunmu sai malam ya ce, Bismillahir rahmanir rahim. Faslun nawa fi nawaqidil wudu'i. Nan ne ba? Fasali cikin nawaqidil wudu, wato abubuwan da suke warware alwala. Abubuwan da in suka faru alwala ta warware, ko ga namiji ko ga mace, sai ya sake alwala in wannan abubuwan suka faru. Kenan ya kamata mu kula mu riƙe su. Sai malam ya ce nawaqidul wudu'i arba'a. Abubuwan da ke warware alwala guda huɗu ne. Su huɗu ne abubuwan da ke warware alwala. Arba'a. Abin da ke warware alwala guda nawa ne? Guda huɗu. Mu san su, mu sanar da iyalanmu. Al'awwal, na farko daga abin da yake warware alwala, sai malam ya ce a riddatu, ridda. In mutum ya yi alwala kuma sai ya ridda, to alwala ta kare. Wahiya kufurul muslim. In baka san ridda ba, shine kafircewar musulmi. Bayan mutum ya yi alwala kuma sai ya zama kafiri, to wannan alwalar tasa ta kare. Idan ya dawo musulunci sai ya sake alwala. Mun gane ai? Yawwa, a taƙaice ridda tana karya alwala. Duk abin da ka san ridda ne, to in mutum ya yi shi riddan da al'islam ya karɓa cewa ridda ne, to in mutum ya yi alwala ta karye. Inda zai dawo musulunci, to dole sai ya sake alwala. Asani, na biyu a cikin abubuwan da suke karya alwala, mala ya ce ashakku fi wujudi daharati. Haka ne? Ko kwanto cikin samuwar tsarki, aw fil hadasi, ko kuma cikin hadasi. Kayi alwala ka tsab ka gama, kuma sai ka shiga kokonto, wai alwalan nan tana nan ko ba ta nan? Tsarkin nan yana nan ne ko baya nan? Aw fi sabiqi minhuma, ko kuma wanda ya rigaya a cikin su, ko wanda ya rigaya a ciki, ko a hadasin ko a tsarkin. Mun gane ai? To alwala ta warware kawai, sai ka sake. Malam yastankihu shakku, a kullun shi wannan mutumin kokonto bata aure shi ba. Mun gane ai? Ka gama alwala ka tsau, sai ka shiga shakkar kai wani abu da alwala ta kare ne ko baka yi ba. To in dai ba irin ba kana cikin waɗanda kokonto ta aure su ba, kawai sai ka sake alwala. In wanda kokonto ta aure shi ne wanda kullum yana cikin shakka, kullum yana cikin kokonto, da ya gama alwala kawai sai ci anya ya yi tsarki ma kuwa, anya ya yi niyya ma kuwa alwala, anya ya yi kaza kuwa. Akwai irin wanda kokonto take aure su aiko? Yawwa. To in ba wannan ba, kai lafiya ka kalau, baka da matsalan kokonto ko shakka. To idan a cikin shakka, idan ka samu shakka cikin ɗayan biyun nan, to alwala ta karye, sai ka sake. Amma shi ma malamai suka ce in a cikin sallah ne, ka fara sallah sai ya faɗo maka cewa shin kana da tsarki mako ko baka da tsarki ne, sai ka samu yaƙinin cewa ka yi tsarkin, to sai malamai suka ce ka ci gaba da sallah ka, sallah ka ta yi. Mun gane? To amma in a wajen alwala, in a wajen sallah ne, yawwa, in kafin ƙabulu ne, to wannan magana tana. Mun gane? As-salisu, abu na uku cikin abubuwan da suke warware alwala, alhadas, shine hadas. Hadasi yana karya alwala. Wa huwa ma kharaja min ahadi sabilaini, shine abin da ya fita daga ɗayan Mafita guda biyu, hanyoyi guda biyu, as-sabilai ne. Idan abin da yake fitowa daga ɗaya mafita guda biyu in ya fito, to alwala ta kare. Hadasi guda nawa ne? Guda shida ko biyar? Bakwai ko biyar ɗin ne? To, ya suke? Uku a gaba? Ban kula haka ne? Babu ne? Uku a gaba, biyu biyu a baya. Uku na gaba wanne da wanne da wanne? Na bawali, akwai mazi, akwai wadi, su ne uku. Yawa, na baya fa? Akwai hoto, akwai bahaya. Wannan su ne hadasi. To a wannan biyar ɗin, kaga sabilai ne. Ɗaya sabil ɗin shine kubul, ko? Ɗaya sabil ɗin kuma shine dubur. Haka ne ba? Su ne sabilai ne. To ɗayan waɗannan guda biyun nan, mafitan nan guda biyu, ko ta gaba ko ta baya, idan aka samu ɗayan uku ya fito a gaba, alwala ta kare. Ko aka samu ɗayan biyu ya fito ta dubura, to alwala ta kare. Mun gane? Shine ma'anar ma huwa ma karaja min ahadis sabilaini. Amma sai malam ya ce ala wajhi sihhati wal itiyadi, ya zama fitowar su din ala wajhi sihhati, a bisa fuskar lafiya. Lafiyar ka kalau ne wannan abubuwan suka fito, ba ta hanyar rashin lafiya ba. Irin su salasul bauli rashin lafiya ne. Yawwa, to wannan ya zama lafiyar ka kalau ne ɗayan waɗannan suka fito. Kuma wal itiyadi, ta al'ada, a al'adance an san cewa bawali al'ada ne zai fito. A haka wadiyi ko maziyi, haka al'adan ɗan adam ne ba haya ko ya hutu. Mun gane ai, ta hanyar lafiya. To idan ɗayan waɗannan suka fito daga ɗayan mafitan nan guda biyu, to alwala ta kare, sai ka sake alwala. Mun gane ai. Arrabi, abin da ke karya alwala na huɗu na ƙarshe, al-asbab, dalilai. Al-asbab, dalilai. Akwai dalilai ne, su ba su ɗin ba ne, a'a, wani dalili ne zai shigo sai ya karya alwalar. Shi ne sai malam ya ce wahiyar salasa, waɗannan dalilan da suke shigowa sababi ne suke shigowa su zama dalilin karya alwala. Mun gane? To su kuma sai malam ya ce salasa, guda uku ne. Yawwa, in mun kula, ai abin da ke karya alwalan ba huɗu ya ce ba? Yawwa, da ya ce na farko ridda, na biyu shakka cikin samun tsarki ko hadasi, na uku shine hadasin kansa, na huɗu kuma sai ce dalilai, asbab. Al-asbab, dalilai, wasu dalilai ne da suke haɗuwa sai su zama dalilin karyewar alwala. Mun gane ai. To sai ce kuma wannan dalilan su kuma hiya salasa, su uku ne. Yawwa, su uku ne. Al'awwal, na farko, lamsu man tujadu lazza, lamsu man tujadu lazzatu bi lamsihi, shine shafa, lamsu shafar da shafar wanda take samar da jin daɗi, bi lamsihi, da shafarsa, fil ada, a cikin al'ada, ka zaujati, mutum ne ya yi alwala sai ya shafi jikin matarsa. Mun gane? Ya yi alwala sai ya shafi jikin matarsa. Wal ama, ko baiwarsa. Kenan ya shafi jikin me? Jikin me ya shafa? Jikin mace. To ya shafi jikin mace. To daga shafan kawai alwala ta karye ko tana nan? Babu ne? Da ya shafa an samu lamsu ai. To alwala tana nan ko ta kare? Ta kare. Na?
A'a, tambayar da nake kawai, ni ne nake yin tambayar. Ya shafi matar, jikin matarsa ko baiwarsa. Alwalar tana nan ko ta kare? Hmm? Tana nan? Tana nan? To, lamsu ɗin baya kare alwala kenan? Eh? Yawa, lamsu shafan baya kare alwala kenan? Eh? Yana karyawa? Tunda ya ce lamsu, yawa, lamsu ya ce shafa. Yawa, in kai shafi jikin mace, wai alwalar tana nan ko ba ta nan? Alwalar tana nan ko ba ta nan? In ka shafa. Tana nan? Alwalar tana nan? To in alwalar tana nan, me yasa ka magana shafa? Na? A'a, shafar. Eh. Shafar kanta din tana karya alwala ko ba ta karya? Ba ta karya alwala? Lamsu ka shafi jikin mace ba karya alwala? Man ƙwallo ya ce babu ne ya ce alwala tana nan ko ba ta nan kace? Kana tare da mangwani? Ta kare? Eh? Yawwa. Na? Eh, ko mutum namiji ya shafi mace bayan ya alwala, ko mace ta shafi jikin mijinta bayan ta yi alwala. Alwalar tana nan ko ba ta nan, lamsu ɗin shafar? Eh? Na? Tana nan alwalar? To shi kenan. To, ina so in dawo da mukan wannan arrabi al-asbabu din ne. Wa hiya salasa. Al-awwal lamsu man tujadu lazza, lamsu shafar da take haifar da jin daɗi. Bi lamsihi, da shafarsa, fil ada, a al'ada. Sai ce ka zauja, kamar mutum ya alwala shafi jikin matarsa. Wal ama, ko baiwarsa. Mun gane ai. To sai mala ya ce in qasada lazzata, in yayi nufin jin daɗi, ka ƙudurta jin daɗi cikin shafar, ka zo da niyyar in ka taɓa jikinta za ka ji daɗi, ko ta zo da niyyar in ta taɓa jikinka za ta ji daɗi. Mun gane ai. To wannan shafar sai a kawo magana uku a kai, akwai akwalu guda uku a ciki. Na farko, in ka shafa sai an samu ƙasudin lazza. In ka yi nufin jin daɗi, mun gane ai, ka yi nufin jin daɗi, to alwala ta kare. Yawwa, a nan ko ka samu daɗin ko baka samu daɗin ba, alwala babu ita. Mun gane karatun ai. Yawwa, ko ka samu daɗin ko baka samu daɗin ba, ka yi niyya. Mun gane ai. Ka yi niyya amma baka samu daɗin ba. Mun gane ai, alwala ta kare. To sai malam ya ce wa wajadaha aula, ya samu daɗin ko bai samu ba, alwala ta kare. Mun gane ai. Kenan kasadin yana ɗauke da abu nawa a nan? Kasadin yana ɗauke da abu nawa? Biyu. Yawa, kayan niyyar taɓa jikin sai ka ji daɗi, alwala ta kare. Ko kuma baka ji daɗin ba, alwala ta kare. Yawwa, kayan niyyar jin daɗin baka samu ba, alwala ta kare. Kayan niyyar jin daɗin sai ka samu, alwala ta kare. Alwala ta kare. Mun gane. An waje da na uku shine ko kuma ka ji daɗin min gairi kasdin, amma ba tare da niyya ba. Ba ka da niyyar jin daɗin, ka taɓa jikinta, ba ka da jin daɗin, sai ka samu daɗi. Misali, jin daɗin da babu niyya, niyyar da kai jin daɗin bai samu ba, amma kuma kayi niyya, kayi niyya amma jin daɗin bai samu ba. Kayi alwala da ka zo ka taɓa jikinta, mun gane ai, sai ta buge ma hannu. Za ka samu bacin rai ai ko? Yawa, kaga ba zancen ba da jin daɗi ana an kore jin daɗi. Mun gane ai. To amma tun da kayi niyya, alwala ta kare. Yawwa, Niyyar ta karya alwalar. Mun gane ai. To shine in qasada lazzata wajada aula, kai niyya amma baka samu daɗin ba, alwala ta kare. To shi kuma ka zo ka shafa amma ba niyya, ba niyya, ka shafa ba niyya, kuma sai daɗi ya shigo, jin daɗi ya shigo, ta alwala ta kare. Misali, ba ta da lafiya, ka yi alwala za ka je masallaci, sai ka tana rawar ɗari, sai ka ce ko zazzaɓi ne ne, ka kara hannunka a jikinta don ka ji ko zazzaɓi ne, saboda ka je ne ɗumin jikinta ko rashin ɗumin jikinta, ta nan za a gane akwai zazzaɓin ko babu. Aiko kaga ai baka zo da niyyar jin daɗi ba. Yawwa, to da ka ɗaura kuma sai daɗin ya zo, eh? Alwala ta kare saboda baka zo da niyya ba. Yawwa, ba kasdun, amma aikin ya shigo, aikin ya haifar da jin daɗin. Can kuma ba jin daɗin, kasdun ne ya haifar da karyewar alwalar. To shi yasa malam ya ce arrabi al asbab, kaga dalilai kenan. Kaga yana ta hada dalilan da zai sa alwalar ta zama ta kare. Mun gane? To sai malamai suka ce kai da kai alwalar ka taba jikin matarka ko baiwarka, ka sa kai niyya ka ji daɗi, alwalarka ta kare kai dama. To ita ɗin fa, ita ɗin fa, ita ma sai malamai suka ce in ta za a gina mata hukunci kamar naka. In ta ji daɗi, alwala ta kare. In ba ta ji daɗi ba, alwalarta tana nan. Yawwa, in kuma niyya ya shigo mata ita ma amma ba ta samu daɗin ba, alwala ta kare. In kuma misali ba niyyar, ba jin daɗin, alwalarta tana nan, kai ne kaɗai za ka je ka sake alwala. Ina ba ta mun gane. Yawa na yawa, ko ta ji daɗin taɓa jikinta da kai ba niyya, to alwalarta ta kare, sai ta sake alwala, ba za ta yi ibada da wannan alwalar ba. Mun gane?
Amma shi shafa dai mujarradan.
Na?
Shafa mujarradan ba niyya ba jin daɗi.
Alwala tana nan. Yawwa, shafa mujarradin shafan. Kai ka shafa amma baka ji daɗi ba, kuma baka sako niyya ciki ba. Alwala babu a tana nan. Sai dai ita ce za a tambaye ta. Yawwa. Na?
Na ɗaki. Akwai wayan kwandon a cikin kaya da na ba.
To, yana kan kujera, ka shiga yana kan kujera. Mun gane ai. To, anan sai yace kuma wato kazzau, sai yace min gairi kasadin ko? Sai yace illal qubla. Amma banda qubla. Shi shafa kan ba shine hada jiki da jiki ba? Ko? In aka ce ka shafi wani abu, shine abin da ka taba da jikinka su haɗu ba? Misali aka ce ka shafi jikin matarka, kaga da jikinka da nata ya haɗu ai. To, haɗuwar jikinka da nata, to wannan ne za a shiga fidda wancan hukuncin da ya zuba a ciki kafin a karya alwala. To anan sai ma da yace amma illal qubla, duk magana nan da ake banda qubla, banda kiss, haɗa baki da baki. Al-qublatu fil fam, qubla kiss na baki da baki. Kayi alwala sai kai ka haɗa kai kiss ɗin matarka ko ita matar ta yi kiss ɗin mijinta a baki. Fil fam, fa innaha tanqudu mutlaqan. Shi wannan kawai yana warware alwala ne mutlaqan, sake alwala ta kare kawai. Mun gane ai. Fa innaha tanqudu mutlaqan, ita tana karya alwala sake. Sai malai yace fala tura'a fi halazza, ba a magana kiyaye jin daɗi a ciki. Wai ka ji daɗi ko baka ji daɗi ba, in dai kai kiss ɗin mace, to kawai alwala ta kare. Mun gane ai. Yawwa. Yawa, ya shi ya fi lamsu ƙarfi. Yawwa, hukuncinsu ya fi na lamsu. Shi anan ba zancen in ƙasa da lazzata aw wajadaha aula, duk ba wannan. Shi fala tura fi lazza, ba a binciken wannan. Kawai dai kai kiss ɗin mace, alwala ta kare kawai. Na?
Na? Yawa, ya mubashara ne shi. Eh, saboda haɗa baki da baki ne ai. Mun gane, saboda shi yadda baki yake, in yi haɗa ɗan uwansa baki akwai bambanci na sauran jiki, na sauran na mubashara ɗin mata. Mun gane ai. Shi haɗa baki da baki, wato lazzarsa, haifar da lazzar da yake yana da ƙarfi fiye da ka shafa ko a shafe ka kona mai kama da. Mun gane, yawwa. Shi yasa shi ba a kiyaye jin daɗi kawai. Eh, wa qauluna, ha? Yawwa, in yi kawai ba mu fita. Mutlaqan kawai alwala ta kare. Ba zancen a ban ji daɗi ba fa, a alwala ta kare kawai da naka da nata daga. Wa qauluna, faɗin mu da muka ce lamsu man tujadu lazzatu bi lamsihi adatan, faɗin mu da muka ce shafar da take haifar da jin daɗi da shafar sa na al'ada. Mun gane ai, na al'ada. Sai ce ihtirazan man la tujadu lazza. Malai ya ce ya nemi tsari daga shafar da baya haifar da jin daɗi bi lamsi da shafar sa adatan na al'ada. Abin da yake sa ya kawo adatan adatan, ma'ana a al'adance al'ada ta nuna za ka iya shafar jikin matarka, za ta iya shafar naka. Ada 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 ne wannan, dole ne wannan. Yasa yake kawo yawan kawo adatan. To a nan sai ya ce akwai shafar da al'ada ne za ka iya taɓa jikin matar, ita ma za ta taɓa jikinka, amma kuma baya haifar da jin daɗi. Sai ma da ya ce to banda wannan, shi wannan ya fita ihtirazan, shi wannan ya fita baya kare alwala. Bilamsihi adatan fa innaha, lalle ita wannan shafar la tanqudu, ba ta kare alwala. Sai ma da ya ce kassa girati, kamar karamar yarinya, shafar jikin karamar yarinya allati la tushtaha, wannan da bata isa sha'awa ba, wannan baya karya alwala. Wal muharram, da kuma muharramciya wanda ba aure a tsakanin, kal um, kamar uwa mahaifiya, dan kayi alwala hannunka ya taba jikin mahaifiyarka, alwalarka tana nan bata kare ba. Wal binti, da ya yarka da ka haifa, kayi alwala hannunka ya taba jikinta, alwala tana nan saboda muharramiya ce. Wal ukhti, da yar uwa, yarka ko kanwarka, yayarka ta uwa ɗaya uba ɗaya shaƙiƙiya, ko kuma ta uba ɗaya ne abiya, uwa kowa da tashi, ko kuma li'ummiya, uwarku ne ɗaya uba kowa da nashi, alwala tana nan bata kare ba. Mun gane ai. Shi yasa yanzu a al'adarsu na Larabawa, a al'adarsu ta Larabawa, wa zai iya rungumar ƙanwar shi? Ƙani zai iya rungumar yayansa, su al'adarsu ne wannan. Mun gane ai. Na ga ko musafaha su duk suna yin musafaha. To eh, haka suke su ai. To wannan misali in irin wannan ya zo, alwala tana nan inda ukt ce, in uktu ce ko bint ko um. Mun gane ne. Sai ce wala asani na biyu a cikin dalilai, masu zakari nafsi, shafar gaban kansa. In ka shafi gabanka alwala ta kare. Almuttasil bi batini kaffihi, shine shafar da take saduwa bi batini kaffihi da tafin hannu. Tafin hannu ake magana, banda zira'inka. Yawwa, tafin hannunka in ya taba gabanka alwala ta kare. Au jambihi, ko kuma gefen tafin hannun, jambi nan gefe, in ya taba gaba alwala ta kare. Au bi batini da asabi, ko kuma da tafin yatsu, tafin yatsunka ya shafi gabanka alwala ta kare. Au bi jambiha, ko kuma gefen yatsu, min gairi ha'ilin, ba tare da wani A tsakani ba, ba riga, ba wani mayafi, ba komai ka taɓa, to alwala ta kare. Amdan, da gangan ne ka shafa, aw sahawan, ko rafkanwa ta sa ka shafi gabanka, iltazza, ka ji daɗi a shafar, amla, ko baka ji daɗi ba dai alwala ka ta kare. Mun gane, alwala ta kare. Masahu min alkamarati aw ghairiha, shafar ma'ana a shirye ne ko kuwaninta, to alwala dai ta kare kawai. Shi ma anan kaga yana kama da wancan kublar, wala tura a fi halarsa, ba a kiyaye jin daɗi a ciki. Mun gane. Wala yantaqidu bi masihi min fawqi ha'ilin, amma alwala ba ta karewa dan kan shafi gabanka saboda wani tiki haka, akwai wani ba tsakanin riga ko mayafi, shi wannan dan ka taba alwala ka tana nan, walau kana kafifan, abin da yake tsakanin tafin hannunka da gaban, wai kona mai share-share ne, alwala ka tana nan. Wala bil qahati. Na wanne a wajen a ga da matan yana zuwa shi, ga hinan nasu yana zuwa, ga shi nan nasu yana zuwa, walau kana kabiban ko. Sannan sai ya ce wala bil qahati fi salati, kyalkyala dariya a cikin sallah baya kare alwala. Ana cikin sallah sai ka kyalkyale da dariya, to alwala tana nan, sallah ce ba ta nan. Mun gane ai. Amma a mazhabar Malikiya akwai mazhabar da ta ce kai, wannan bai yi ba, alwalan ma ta kare. Yace banda sallah shi a gurinsa har alwalar sai ka sake. Amma dai a Malikiya su sun yi sauƙi, suka ce alwalar ce ta kare, amma a sallar ce ta kare, amma alwalar tana nan. Mun gane ai. Amma kuma yace wala yalhaqu fi salatihi illa gafilun mutala'ibun, yace ba mai yin dariya a cikin sallah sai rafkanan ne mai yawan wasanni. Kai ba yaro ba kai dariya a cikin sallah, abu ya lalace. Yara ne suke dariya a sallah ko? Yara sun fi yin dariya a sallah, amma kana babba da kai kai dariya a cikin sallah, ai rafkana ta kai rafkana kuma. Allah kiyaye. Mun gane. To shine malam yace wala bi masi imra'atin farjaha alal mazhabi. Haka nan mace dan ta shafi gabanta, alwalata bata kare ba akan mazhaba ta Imam Malik. Idan mace ta shafi gabanta, alwalata tana nan. Mun gane. Wakila, sai malam ya kawo ƙarin bayani, sai ce amma wasu malamai sun ce yanqudu mutlaqan, alwala tana karewa kawai sake, alwala ta kare. Wakila, wasu malamai kuma suka ce in qabadat alaihi, in ta yi damƙa akan gaban nata, alwala ta kare. Awil da fad, ko kuma in ta shigar da yatsanta cikin gabanta, to alwala ta kare. Ai inda faɗin ma'ana adkalar yada, ta shigar da hannunta baina shafare ha, tsakanin dambaran gabanta guda biyu, to alwala ta kare. Wala yantaqidu in masal zahir, amma baya karewa dan ta shafi saman shi, alwala tana. Mun gane. Amma da haka su malamai sai suka kasa mata kashi uku. Akwai karija, akwai dakila, akwai mutawassida. Sai suka ce idan karija ce, idan ta shafi farjinta ko ta yaya kawai alwala ta kare, ko ta yaya ta shafa kawai alwala ta kare. Amma idan kuma dakila ce, to ko ta yaya ta shafa alwalarta tana, in dai ba shigar da hannunta ce cikin gaban nata ba. Idan kuma ita wannan mutawassida ce, to in ta shafo daga sama ta yi ƙasa, alwalar tana nan. Amma ta shafo daga ƙasa ta yi sama kuma, alwalar ba ta nan, ta kare. Haka malamai suka kasa su. Mun gane.
Wannan ko ba ha'i ko da ha'i?
Na?
Ko ba ha'i?
A inda haidi ba wani abu. Mun gane wannan. Nan hukuncin ɗaya yake da wancan na yawwa. Eh, Mun gane ne, inda hayaƙi babu komai. Sannan sai ce wala bi masu duburi. Haka nan shafar addubura baya kare alwala. Mutum ya shafi addubura kanshi, ka gama alwala sai kai shafi addubura ka, alwala tana nan. Walal unsayeni, ko shafan balatai guda biyu na marena, alwala tana nan. Wala bil in'azi, haka nan miƙewar gaba min gairi lazzati, ba tare da jin daɗi ba. Wala bil lazzati, wala da jin daɗin ma in ba wani abu ne ya fito ba, alwala tana nan. Bin nazari, da kallo, min gairi mazi, ba tare da maziyi ba. Wala bi tafakkuri, wala da tintintini ma'al lazza, tare da jin daɗi, fi kalbihi, cikin zuciyarsa, min gairi in'azin, ba tare da miƙewar gaba ba, alwala tana nan. Fara'ani, sai malai ya ce rassa guda biyu, farko ne guda biyu, tasniya ne na farko. Al'awwal, reshen farko, ma'ana malai yana so yi tambihi ne akan wasu abubuwa guda biyu, shi yasa sai mai da su rassa, sai ce to ga wasu rassa guda biyu a kula da su. Al'awwal, reshen farko, mun gane, sai ce alƙarƙaratu shadidatu tujibul wudu'a. Alƙarƙaratu shadida, ƙugin ciki mai tsanani, ƙugin ciki mai tsanani, tujibul wudu'a, yana wajabta alwala, yana karya alwala. Wannan shine reshe ɗaya. Akwai ƙugin cikin da in ya zo ai kai kanka ma sai ya ɗan da kai hayyaci. Akwai shi ba? To wannan ƙugin cikin da ya tsanani yana karya alwala, haka malam ya ce a nan. Mun gane. Asani, ɗaya daga cikin rassan guda biyu, ƙala fil kitab, ya faɗa a cikin littafinsa. Wasu malamai suke ce alkitaba ne shine littafin Mudawwana. In sallawa hu yudafi'ul hadasa. A Malikiya sai Imam Malik ya ce in salla wa huwa yudafi'ul hadasa, idan mutum yayi sallah yana mai tunkuɗo da hadasi, yana mai tunkuɗo da hadasi. Hadasi guda nawa ne? Guda biyar. To wanne ne wanda aka fi tunkuɗo shi misali? Eh? Na? Yawwa, bayan gida ko bawali ko hutu, shi ma zai shiga ko? Shi ma zai iya shiga. To wai guda uku nan misali, in ba haya, kana cikin sallah sai ba haya yi, alamun ba haya ya taso, sai ka daure ka cije ka matse shi. Ko kana cikin sallah bawali sai ya kama ka, sai ka matse shi ne ka samu baka so ka yanke ka je ka yi alwala ka zo ka sake sallah, sai ka matse, ko hutu ya taso kan matse shi har ka samu ka kare shi sallar. To wannan shine daf'ul hadas. To shine a nan ya ce wa man salla wa in salla, in mutum yayi sallah wa huwa yadafi'ul hadas, yana mai tunkudo da hadasi. In kai hakan a ada abadan, ko kai sallar ka sake ta har abada. Kayi sallah kana jin kashi, ko kayi sallah kana jin bawali, ko kayi sallah kana mai jin hutu, maimakon ka yi ka je ka zo ka sake alwala, sai ka ƙi, ka yi sallar a takure, to sallah ta ɓaci. A ada abadan, sai ka sake sallar nan har abada. To shi abin da malai faɗa kenan a fil kitab. Mun gane. Sai ya ƙara kawo sharhi, sai ya ce wa qala ashiyaf, amma shehunan malamai sun yi magana akai. Shehunan malamai sun tattauna akan magana. Shi wancan mai wanda ya sallah yudafi'ul hadasa, kai sallah kana jin ba haya sosai, kai sallah kana jin bawali sosai, ko kai sallah kana jin hutu sosai. To sai malamai suka ce a'a, akwai ƙarin haske a kai. Ya suka yi ƙarin haske, sai suka ce in mana'ahu zalika min tamamil fara'idi, idan jin ba hayan ko jin bawalin ko jin hutun, in mana'ahu zalika, in hakan ya hana shi min tamamil fara'idi, cika farillai, to a ada abadan, a nan zai sake sallarsa har abada, ba sauƙi a nan. Mun gane? Yawwa.
Wa in mana'ahu min tamamis sunan, amma kuma in ya hana ya cika sunna ne fa, ya hana ya cika sunnoni ne, a'ada fil waqti, to in ya gama inda lokaci ya sake sallah. A'ada fil waqti. Wa in mana'ahu min tamamil fada'ili, amma yayin zamana a'a ya hana shi cika mustahabbai ne, fala i'adata alai, ba sake sallah a gare shi. Mun gane? Yawwa. To kaga shi wancan qala bil kitab na farkon ya ɗauka kawai, ko yasa ya ce kawai in sallahu idan bil hadasa a'ada abadan. Ai shi saddu zari'a ya kawai. Eh, yawwa, mujmalan kawai. Yawwa, shi su kuma suka yi shi mufassalan. Yawwa, su sun yi tafsiri. To amma a nan mu kula, da ya ce in mana'ahu min tamamil fara'idi, in yana yi cika farilla, kamar yaya? Ya kamata mu sani yaya cika farilla, yaya hana shi cika farilla yake, kamar yaya? Yawwa, bai samu ya ruku'insa cin ba. Yawwa, ta matsa shi, zai dai da barbaru ne, ruku'in ba zai fita mai kyau ba, wajen warwarewa ba zai warware mai kyau ba, haka wajen sujjada ba zancen warwarewa, yana ta haɗa gumi. Yawwa, saboda dai kar dai ta kwaci. To a nan a ada abadan, in kaga kenan nutsuwa za ta shigo ciki ai ko? In dai ya kore masa nutsuwa da itidali, to kawai ya sake sallah har abada. Mun gane, ya sake sallar shi har abada. To ana yi cika sunna kuma ba, ana yi cika sunna, cika sunna. Ko sura, ko maimakon ya dire sura sai aya ɗaya rukuyi, aya ɗaya kawai ko? Yawa, daga gama Fatiha kawai sai ta summa nazar, sai ruku'insa, saboda kaga ya ɗan shiga haƙƙin abin nan sunna nan ko? Yawa, to ana yi cika mustahabi kuma ba, mustahabi bai samu tasbihin nan na cikin ruku'i ko sujuda ba, duk bai samu ya kawo su ba. Yawwa, to a nan babu komai. In ya samu ya yi ɗaya ko biyu shikenan, amma bai kawo su uku nan ko sama da haka yadda ake buƙata ba, to sallah ba za a ce sai ya sake ba. Mun gane ai. Wato shine a nan magana da ashiyaku suka yi kenan, da man'u tamamil fara'idi, da man'u tamamil sunna, da man'u tamamil fada'il. Yawa, to akai suka yi tafsilin su, amma shi wancan na kitab kawai ya kashi a dunkule, ce kawai in mutum yayi ba shi da sallah. To amma nake ganin nashin ne yana da muhimmanci ba, saboda in aka ba da ƙofa za a samu ɓarna.
Nashi ya kare kowa.
Eh?
Nashi ya kare kowa.
Eh, ya kai.
Nashi ne ce ya kawo ƙarshen kowanne.
Yawwa, ya ka ƙarshen kowanne gaba ɗaya. Eh, yawwa, kawai shi babu shi ta yi ta ɓaci, sai ya sake. Shi a hukuncinsa ba sauƙi, amma kuma ya danganta daga yanayin mutum. Mutum shi zai hukunta kansa ana. Yawwa, in ka hukunta kanka to kana cikin tafsirin su waɗannan ashiya kuɗi. Mun gane.
Ya san irin wannan karatun farilla da sunnoni ko zai ɗauki wancan na sama.
Mm. Na?
Wanda bai san farilla da sunnoni ba.
Eh. Yawwa, ya gina hukuncin akan wancan na farkon ba? Eh. Kawai ya yanke abin nan, in kuma ya daure yayi to ya sake sallah. Eh. Ko in aka kama maka tambaya akai, kawai ka ce mutum je ka sake sallah. Saboda baka san yaya abin yake ba, duk da cewa akwai nahnu na kuma bi zahir wallahu yatawalla sarair.
Mutumin ya samu ya rarrabe.
Na? Ya samu ya rarrabe, na. Na.
Ya samu ya kai farlansa lafiya da sunnonin kawai sai ya hau hukuncin isha.
Eh. Yawwa.
Ya san haka.
Yawwa, ya san hakan. Kaga shi zai hukunta kansa. Wannan haka. Yawwa, zai iya hukunta kanshi.
Kuma bai sani ba.
Eh.
Zai taɓa wani.
Haka yake. To idan liman ne ba? Idan liman ne ba? A ada abadan ta kama ya su ma mu ba, su ma yu'iduna abadan? Ta shafe su gaba ɗaya ko? Ba gwani? Tunda ta shafi liman ka ai ta shafi tamamu ko? Eh? Eh? To, babu ne ce shi kaɗai ta shafi. Na? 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 A'a, ba magana fita ake ba na. Matsewa ya daure ya sallar haka har ya sallame. Eh? Ya cici mamu, ya cici kai. To, da sallarsa da tamamu duka ido abadan, shi su ma yu'iduna abadan kenan ko? Amma babu ne ce a. Na? Na? Wasu su ba sani ba. Shi ya san kansa. To, babu ne kai mai dalilinka na rashin sanin nasu ko?
Saboda misali, in alwalar liman ta karye, yakan jawo wani ya maye.
Eh, in alwalar
liman ta karye, yakan jawo wani ya maye.
To ai yanzu shi alwalarsa bata karye ba. Tunda hadasin bai fito ba balle ya zama na qada wudu abu ko? Yudafi yawwa, yudafi hadasa ne hukunci. Shine dalilinka. Eh? Alwalarsa tana nan, alwalar tana nan bata kare ba. Da hadasin ya bayyana ai ba wani kokonto ma ko? Mun gane yawwa. To wai shi liman kan ko alwalarsa ta karye yayi ta maza ya kare ya sallar ya ƙi fita. Aka sallah haka aka sallame. Ai bai shafi mamu ba. Mamu ba ruwansu. Mu gane da wannan baba ne. Mamu ba ruwansu su. Mun gane ai. Yawwa. To saboda haka shi kaɗai ta shafa. Mu riƙe wannan hukuncin. Yu'idu abadan shi kaɗai liman kawai. Mun gane ai. Amma ku sallar ku ta yi kamar yadda malam ya ce su ban sanya ake ciki ba. Shi kaɗai ya san hukuncinsa, ya san ya yake ciki. Mun gane ai. To amma duk da haka in ka ɗora shi a tazanamu nahara, to a nan baya cikin tazanamu. Tunda baya cikin tazanamu zai zo cikin nahara ne. A naharan ma bai samu ya shiga gaba ɗaya ba. Saboda haka shi kaɗai ta shafa, shi zai kaɗai zai sake sallah, kuma mun sallah ku tana. Mun gane ai. Yawa. Sannan sai malam ya ce asalisu, dalili na asalisu na uku, haka ne ko? Ma'ana a cikin asbab ɗin na uku sai ce zawalul aql, gushewar hankali tana karya alwala. Idan mutum ya yi alwalarsa tsaf sai ya samu gushewar hankali, to alwala ta karye. Ta yaya? Sai malai ce bil igma'i, da suma. Wani abu ya zo farfadiya ta buge shi ya suma, in ya tashi alwala babu ita, ta kare. Mun gane ne, alwala ta kare. To a nan da ya ce zawalul aql, har yanzu mu koma wancan asbab ɗin, asbab salasa ɗin. Mun gane ai. A nan gushewar hankalin ba shine mujarradin abin da ya taɓa alwalar ba, akwai wani abu a ciki. Mafi yawan wanda farfadiya ta buge, yawwa, ko ba haya. To kaga hadasa higo shi sabab ne, shi sabab ne. Mun gane ai. To tunda sabab ya shigo, komai zai iya faruwa a ciki. In ka tambaye shi kuma ba zai iya ba bayanin komai a kansa ba. To saboda haka kawai sai malamai suka ce Zawalul aqli bil igma yanqudul wudu'a.
Kamar wancan lamsu, mujarradin lamsu.
Yawwa, ba shi ba ne. Yawwa, shi sabab ne. Yawwa, shi sababi ne, sai ya haifar da wani abu. Shafan sabab ne, sai ya haifar da jin daɗi a ciki. Mun gane ai, kaga mujarradin kenan. To amma a nan shi ma haka, shi wannan zawalul aqli, gushewar hankalin, to akwai abin da zai faru a ciki ne. Awal junun, ko kuma hauka. Mutum ya gama alwala tsab, Allah ya kiyaye, sai ya haukace. Bayan 'yan mintuna kuma sai hankalinsa ya dawo. To alwala dai ta kare, sai ya sake wata alwala. Mun gane ai.
Saboda waɗancan abubuwan za su iya.
Yawwa. Awis sukur, ko kuma maye. Mutum ya yi alwala sai ya sha kayan maye, ya bugu, alwala ta kare, alwalarsa ta kare. Sai ma ya ce kana sukur bi haramin au halalin. Wai wannan sukur ɗin bi halalin, bi haramin, wannan mayen da kai da haram ne ka sha kai maye, au halalin, ko kuma da halas ka sha kai maye, alwala ta kare. Mutum ya sha haram kamar giya ko ya sha, alwala ta kare in ya bugu. Mu gane, in ya bugu. Mun gane. Au halal, ko kuma ka sha abu na halal sai ya bugar da kai, alwala ta kare. Mun gane. Yawwa. To a nan shi ma kaga a sukurin ya ɗauka. Eh? Kaga kenan ba mujarradin sukur ɗin ba ne shi ma ko? Eh? Buguwar. Misali da mutum ya sha bai bugu ba, alwalarsa tana nan. Mun gane ai. Yawwa, da ya sha ɗin amma bai bugu ba, alwalar tana nan. Shi yasa ya ce awi sukur ɗin. Kana sukur bi haramin aw halali. Wannan buguwar ko da haram ko da halal, alwala ta kare. Sai malam ya ce aw bi naumin, ko kuma da barci. Barci. Na? Eh. Kamar in fura ta cika tsami, haka manya suke cewa. In ta yi wannan tsamin, tana ɗan yawwa, yawwa, tana ɗan bugarwa. Ko misali, ko magani wannan na bature da za a bayar, misali, aka yi overdose. In aka yi overdose ɗin shi zai iya bugarwa. Na? Eh, tsimi kenan. Eh, tana bugarwa ita ma. To ai kaji. To kaga shi halal ne kuma sai bugar. To alwala ta kare. Amma ba mu gane, sai ya bugar ba shan ba. A nan shi abin da malam yake so ya nuna mana, sukur ɗin. Yawa, sai ya bugar. In ya bugar to alwala ta kare, sai ka sake alwala. Sannan mu gane laifin shan kuma shi kuma wani abu ne daban. Ba halaccin shan yake nuna ba nan. Laifin shan shi kuma wani abu ne daban. Amma dai abin da yake haifarwa a ciki ɗin, buguwar, shine yake taɓa alwalar. Yawwa, shi yake kawo karewar alwala. Sannan sai malai, eh?
Kamar da ake misali cewa kullum muskirin haramun. To shi a za a ɗora Kullum muskirin haramun.
Eh?
Za a ɗora shi a nan.
Kamar kullum muskirin haramun. Duk abin da zai sa maye kawai haramun ne. A ca ya ce ma kullum muskirin kamrun. Yawwa, wa kullu kamrin haramun. Eh.
Shi na halal ɗin ma in ya buga ya zama giya kenan.
Misali in na halal ne, yana na halal, bai zama kamru ba ai. Mun gane ai. Tunda na halal ne misali, baka san in ka sha zai bugar da kai ba, kuma baka shirya shi don ya zama giya ba. Mun gane ai. Yawwa, misali furarka ce ka bata ta yi tsami misali. Eh? Yawwa, sai yunwarka ta sa yanayi ka sha abinka, amma baka shirya ta don ta zama giya ka sha ba.
Mun gane ai, halal. Amma daman ka san in ka dura a wannan kurtun, ka ajiye ta ta tsima, za ta zama wannan giyar. Mun gane ai. To ko da halal ɗin ne ya zama giya, me yasa aka haramta? Ba da inabi ake yin giya ba? Ai da inabi ake yin giya. Inabi ai halal ne. A ta aljanna akwai shi ko? A nan. Ko su dawa halal ne. Yawwa, to in ka shirya su don su zama giya, mutum ya amfani da su, wannan shi kuma haramun ne kada'an. Kamar burkutu. Shi ya burkutu yake ne? Da. Eh. Eh. To. Eh. Haka ne? Haka ake yin ta? Eh? Kai baka yi aikin ta ba? Eh? Yawwa, shi ma bana ina gaji yana faɗa. Ba aikinsa ba ne. To, ita shi burkutun. Na'am na. Eh, to kowannan su za a ganta kamar kunu, in mutum bai sani ya ɗauka kunu ne. Ko? Eh? Ba ta kai kaurin kunu ba. Kamar kunun zaƙi kenan. Eh, kunun aya, kamar kalan. Eh, to, ala ayyi halin ne, in na haram ne, an san na haram ne shi da. Yawwa, kaga su a wancan lokacin ma ai da dabino suke yi. Tsaman dabino ne yake zama kamar su kayan daɗi ne, juice ne, asirin ne suke yi. Su har haɗa da su inabin suwaye ɗin, sai ya zo ya zama a giya. Amma ƙa'idan su ko a wancan lokacin sai ya daɗe. Akwai iya limit ɗin kwanakin da musulunci ya bayar. In ya kai wannan kwanakin to ya zama giya, sai dai a zubar da shi, ba za a amfani da shi ba. Daga baya kuma haramcin giyan masu ya zo na gaba ɗaya. A yanzu kuma an zamanantar da abin. Ga ta a kwalba da komai, sun mata da murfinta da komai, su mashayanta sun santa. Yawwa, za su ya su sha su bugu. To kaga yanzu misali kamar irin su La Casera, ai halal ne, lemo ne na halas. Sannan maganin mara lemo ne, abin nan magani ne na halas. Amma in suka cakuɗa kuma sun sai da suke mai da shi ya zama giya. Eh? A to kaji har ana samar magi a ciki. In suka kada, in suka sha su bugu. To wannan kaga ba za a ce sun yi amfani da abin da ba giya ba. Sun mai da ita ta zama giya. Shine ma'anar kullu muskirin kamrun wa kullu kamrin haramun. Yawwa. To, ala ayyi halin dai shan abin nan mayen, malam shi yana magana akan mayen ne a nan. Na'am. Eh. In dai da niyyar giya aka yi ta, giya ce kawai. Eh. To mutum ya sha, ya sha giya kawai. Ko ta bugar ko bata bugar ba. Qaliluhu wa kasiruhu haramun. Ko ta bugar ko bata bugar ba, in dai a gidan giyar aka yi ta da niyyar giyar, mutum ya sha ta bai bugu ba, ya danganta daga ƙarfin abin nan kwakwalwar mutum, haka suke cewa. Eh. Yawa, daidai ko jinin kwakwalwar ne. Akwai wani sace ai nan. Yawa. Eh, yanzu ba an ce a irin direbobin nan na wasu wurare akwai wanda sai yayin makil ma za a ɗauko shi a ɗaura a motar ba? A ɗaura shi a motar kuma ya kama sikiyari ya ja mutane. Kaga wannan ai garaje ne. Eh? Ai ƙarshen ganganci kenan.
Na ɗauki wani direba na ɗora masa kaya.
Eh.
Ya sha giya ya gudu. Na ce masa, to ya za a yi? A kar ka damu. Sai mun kar ka damu. Mu aikin mu haka ne.
Sai ya sha giya.
Ya sha ya gudu. Ya ce mun kar ka damu kawai mu tafi. Kuma shi kenan muka tafi lafiya.
Kuma ka shiga. To kaga ai kuskure ne wannan. Mutum in ya shiga, mutum ya wani abu ya faru, ya kashe kansa ne ai.
Allah kuma ya ce wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawo, saboda mahaukaci ne ai. Ka ba ka sallama ranka kamar mahaukaci ne tabara ya ce zai ja mota, ai ba za ka shiga ba. Yawwa, shi yasa ko a sallah aka ce in kai sallah bayan mahaukaci kai me? Ka sake sallah. To balle kuma mota ko da rayuwa gaba ɗaya ba wasa da ita. Wannan an yi karatu. Au bi naumin, mala ya ce ko da bacci, naumin bacci ba so a abin wato naumin ko bacci yana cikin asbab. In saƙula, idan bacci yayi nauyi, lokaci yayi ne ko da saura? Idan bacci yayi nauyi, in saƙula a nan da ya ce au bi naumin ko da bacci, sai kakkasa baccin, sai ce baccin da ke karya alwala in saƙula, idan bacci yayi nauyi ya karya alwala. Dala au kasura, baccin yayi tsawo ko ya gajarta, kawai alwala ta kare. In mutum namiji ko mace kayi alwala ko kin yi alwala kika kwanta bacci, to alwala ta kare in dai baccin yayi nauyi mai tsawo ne ko gajere. Biki lafin naumil kafifi, mala ya ce a ba da sabanin bacci mara nauyi. Kafif bacci ne mara nauyi, shafar shafar haka kai shi, fa innahu la yanqudu, wannan baya karya alwala walau dala koda ya tsawaita. Wannan bacci ne haka sai ya ce huwa allazi yashkuru sahibahu, kai mai baccin kana jin abokinka, biman ya zahabu, da wanda zai zo, ce salamu alaikum, duk kana ji. Wanda zai tafi, wa man ya'ti, da wanda zai zo, duk kana ganewa. Ai akwai irin wannan baccin ai. A idan bacci kana jin wanda zai zo, wani na tafi, ko kuma wani na dawo, wani ne yake kwance a nan ne, a wani bacci yake ne, duk kana jin sama sama. To wannan shine baccin da la yanqudul wudu'a. Amma in yi tsawo mai ishimawi ya ce mustahabi ne ka sake alwala. Wasaqil, bacci mai nauyi wanda yake karya alwala, huwa allazi, shine baccin da la yashkuru sahibahu bi zalika, baya jin abokinsa da yake zuwa. Ko an yi sallama baka ji, ko an tafi baka ji, ko an zo baka ji, ko an shiga baka ji, ko an fita baka ji, to wannan alwala ta kare. In ka tashi sai ka sake alwala, ko ta yi gajarta ko ta yi tsawo, duk ɗaya ne, sai ka sake wannan alwala. Sai ma ajiye nan ko? Ko da sauran lokaci? Sai ma ajiye nan. Alwala ta kare inda baccin ya yi nauyi, ko gajere ko dogo. Mun gane? Yawwa. To. Na.
Mutanen da ake shafar su kamar uwa.
Ko ya ƙanwa.
Wanda ba a samun daɗi.
Na.
Wasu mutane wasu suna da samu, wasu suna.
Malamai suka ce ko ka samu daɗin alwalar tana nan, sai dai tsinuwar kawai. Alwalar tana nan.
Na wasu suna
Eh, alwalar tana nan in ji malamai, musamman uwa. Eh, ko ka ji daɗi alwalar ka tana nan, bata kare ba. Haka malamai suka ce. To kaga nan wannan na sukurun, kaga duka in ka kula su asbab ne. Yawwa, shi yasa nace mu kula da wancan karatun da malai ya aje mana na wancan asbab ɗin. Haka in ka dawo far'un nan guda biyu, kaga wani abu ne wanda shi ma in ka kula a cikin in sallahu dafi'ul hadasa ɗin nan, kaga a ciki na farko da ya ce qala fil kitabi in sallahu dafi'ul hadasa ada abada, ai banda kare ibadar ma akwai kare lafiya ba. Ya mutum yana jin bahaya kuma ya riƙe bahayarsa, ya mutum yana jin bawali kuma zai riƙe bawali har ya yi ibada. Kaga abu biyu ne, ya cutar da ibada, ya cutar da lafiyarsa. To ko a kimiyyance ko a ɓangaren malaman kiwon lafiya ai ba sa so. To na musuluncin suka ɗauka ai duka na musulunci ne. Kai kana jin bawali ka ƙi, ba a so. Yana ba affecting ɗin kidney, ba a so kana jin bawali, kana jin fitsari ka ƙi, to koda tana shiga damuwa. Koda tana shiga damuwa saboda hanyar fitsari yana haɗe da koda, ita za ta tace ta sa a bulada bulada kuma ka je ka yi fitsari ka saki ya fita. To shi yasa suka ce ba a buƙatar in kana jin fitsari ka riƙe shi.
Da ka ji fitsari kawai ka je ka yi, ba a son ka ɗauki mintuna. To kaga yin a sallah ne shi yasa ya ce ido abada. To haka kuma a lafiyance lafiyar kama ba a buƙata.
A sallah ne zai ƙarasa sallah.
In yawa ya ƙare ya sallar. Eh, to kaga abu biyu, ya cutar da ibadarsa, ya cutar da kuma lafiyarsa. A malaman musulunci ba su yadda ba, sannan hakan malaman kiwon lafiya su ma ba su yadda ba. Ba likitan da zaka ce wa kana jin fitsari ka je ka yi sallah ya ce ma ka je ka yi. Ko likitan ko kafiri ne kuwa, balle ma musulmi. Kaga in musulmi ne ta fuska biyu, addinin ka zai tafi, lafiyar ka za ta tafi. In ma shi wancan kafiri ne zai ma maganar lafiya ce kawai. Yawwa, to kaga wannan in ka kula kenan, duk abin da za a ɗauko ka ji an ce kar a yi kaza, kar a yi kaza akan kiwon lafiya, to daga Islam ɗin ne duka, daga musulunci ne. Ba a so mutum yana jin fitsari. Shi yasa ma yin malaman kiwon lafiya suka ce idan inda da dare ne ba a so ka sha ruwa sosai ka kwanta, in ba ka yarda da kanka kana farkawa ba. Amma in mutum mai nauyin bacci ne wanda bai saba tashi ya zai fitsari ba, to ba a so ya sha ruwa sosai ya kwanta, saboda in fitsarin ya kama shi zai cutar masa da ƙodar shi, kuma shi bai tashi ya ji yayi ba. Sai suka ce amma ana so ka sha ruwa da sassafe kuma, ƙoda tana son haka, ka sha ruwa da sassafe, ka sha fiya wata kamar ɗaya ko biyu, to wannan kuma hanyoyin nan ƙoda suna son wannan, su kuma yana ƙara wa ƙoda lafiya. Amma ka sha ka kwanta kuma wasu suka ce yana cutar da ita, ba a so in ba ka yarda da kana iya tashi ka je kai ba wani ba. Mun gane? Shi yasa a musulunce ma kaga annabi ya ce idan mutum ya ci abincin dare kabila ya kwanta, aƙalla ya taku 50. Aƙalla in ka ci abinci ba a so ka kwanta, annabi ya ce ka yi taku aƙalla taku 50, ka yi tattaki 50 kafin ka kwanta. Malamai kiwon lafiya da suka ƙara ya suka ce ka yi tafiya kamar na minti 15, sannan ka dawo na minti 15, sannan ka samu ruwan ɗumi ka sa zuma cokali ɗaya a ciki ka sha ka kwanta, to jikinka zai yi lafiya. Haka da safe ma ka yi wannan tafiya ta minti 15, dawowa minti 15, ka samu ruwan ɗumi ka sa zuma cokali ɗaya ka sha, to jiki yana yin lafiya kuma ƙoda ka ba za ta samu matsala ba. Wannan duka kaga Islam ne duka. Wancan na ka yi tattaki 50, wannan hadisi ne kawo. Annabi ya ce in ɗayan ku ya ci abinci kar ya kwanta, sai ya aƙalla sai ya yi taku 50 kafin ya kwanta. To haka ko mai jin bahaya, ba a so kana jin bahaya ka riƙe, ka riƙe, ba a buƙatar shi, yana karyewa. Idan ya karye a ciki yana kawo ciki matsala. Shi yasa an fi so ka je ka yi shi kafin ka yi sallah, in ba lokacin sallah ma kar ka riƙe, ka je ka yi shi. Ina fata mun gane. To wannan dai duka mun kula a musulunci ne duka ko kiwon lafiya da kuma kiwon addinin kansa. Allah ya taimake mu.